الحمد لله رب العالمين والسيد نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan yammaci wanda ya daidai da 21 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana shekara 1446, wanda hakan shi daidai da 16 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiyya. A cikin darasin da muke gabatarwa na sharhin wanda littafi mai albarka, sharhin wanda littafi mai albarka Alwabilu Sayyib min al-Kalim at-Tayyib na Sheikh al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wanda idan ba manta ba, ban gushe ba, ina ga muna cikin faslin da malaka al-mathlan al-madhkuran fi suratul Ra'd, mana misalai guda biyu wanda Allah ya ambata a cikin suratul Ra'd, wanda Allah ke kwatanta ilimi da shari'a da su. Darasin da ya gabata na kafin mu tafi hutu, idan ba na manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen inda malam ya kawo hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa mathalu ma ba'athani Allah bihi, mathalu ma ba'athani Allah ta'ala bihi min al-huda wal ilmi kamathali ghaythin asaba ardan fakana minha ta'ifatun tayyiba. Ina ga inda malam ya kawo hadisin, sharhin hadisin ina ga za mu tashi, sai daga kamar mun sharhi, wasu na kuma kaman bayi ba. Eh, to mun gama, mun kai ƙarshen faslin? Ba mu kai ƙarshen faslin ba ko? Wa hakaza nasu, wa hakaza nasu ba'dahu qismani. Tabbas nan za mu tashi ko? طيب، تمام. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala da ya ambaci wannan hadisin wanda yake cewa idan mun kula za mu ga Manzala sallam ya raba mutane dangane da karɓan shari'a da amfana da ilimin da Annabi sallam ya zo da shi. Mutane sun kasu gida uku. Akwai kaso na farko, za mu ɗan yi muraja kaɗan sai mu ɗora daga can. Malaka warasatul rusuli wa khulafa'ul anbiya alaihim salatu wassalam. Kaso na farko su ne magadan annabawa da kuma khalifofin, su ne magadan manzanni da kuma khalifofin annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Su waɗannan kason su ne wanda Allah ya haɗa musu ni'imomi guda biyu. Allah ya haɗa musu tsakanin bainal basirati fi dini wal quwwati ala da'wa. Ana Allah ya ba su ƙarfin fahimtar addini da kuma tsayawa da jajircewa wajen kiran mutane zuwa ga da'awa. Mana su ba su taƙaita ga su koyi ilimi a iyakansu ba, a'a, sun koyi ilimin, sun fahimci addinin da kyau, sannan kuma sun ɗauki rayuwarsu gaba ɗaya sun bayar wajen koya mutane addini da fahimtar da su addini. To wannan kaso na farkon su ne magadan annabawa, kamar da Allah ya wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Mana ulil aidi wal absar, suka ce abin da ake nufi da ulil aidi ai alquwwatu fi amrillah, wanda Allah ba su ƙarfi wajen tsayuwa cikin al'amari na Ubangiji. Wal absar ma'ana Allah ba su ƙarfin tsayuwa wajen da'awa da kiran mutane da gwagwarmaya saboda nan ka shirin abin da Allah yawa ko kuma canza mai waje. Gwagwarmaya wajen tabbatar da addinin Allah, Allah ba su wannan ƙarfin. Wal absar, sannan kuma Allah ba su ƙarfin basira da fahimta. Da aka sun haɗa haske biyu, hasken ilimi da kuma hasken me ai hasken da'awa da kuma hasken ilimi da fahimta. To wannan shine gadan annabawa, shine kuma abin da annabawa suka bari. Duk wanda ya riko da wannan hanyar Ya zamto yana cikin magadan annabawa, domin annabawa sun zo da ilimi ne, ko duk wanda ya riko da ilimin da kuma kira zuwa ga ilimin, to ya riko da turban annabawa. Allah ɗaura ma kan wannan turba. Wannan shine kaso na farko, kuma su ne manzo sallam yake nufi da a cikin hadisin da yake cewa مثل ما بعثني الله به تعالى من الهدى والعلم كمثل غيث أصاب أرضا فكان منها طائفة طيبة. Ko akwai wani ɓangare wanda daga cikin waɗanda daga cikin mutane kenan wanda suka karɓi abin da manzon Allah ya zo da shi, qabilatul ma'a fa ambatul kala, misalin su, misalin zukatan su kamar misalin ƙasa ce su karɓi ruwa. Ƙasa da ta karɓi ruwa, ruwan ya sauka a cikin ƙasan ya shiga ko ina, sai ta ringa fitar da tsirrai wanda wannan tsirrai al'umma suka riga amfana da wannan tsirra. To haka su ma waɗannan mutanen sun karɓi wahayin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallam da hasken da Annabi ya zo cikin hadisansa, sun karɓa kamar yadda wannan ƙasan ta karɓi wannan ruwan, ƙirjin su ma ya karɓi wannan ilimin, sun fahimci ilimin, an gane, suka ringa aiki kuma suna amfanar da mutane, suna koya mutane ilimin addini. To wannan shi ne kaso na farko. A kaso na biyu su ne mutanen da Allah subhanahu wataala ya musu baiwa ta hadda, suna iya haddace ilimi su a karan kansu, amma kuma ba sa iya tattauna ilimin, ba sa iya fahimtar ilimin fahimta mai zurfi, ba sa iya istinbatul ahkam, an gane, daga cikin ilimin. Da haka su Allah ba su daman su iya haddacewa. To su ne wannan misalin, su ne misalin da manzo Allah ya buga cikin wannan hadisi, ko yake cewa wa kana minha ta'ifatun amsakatil ma'a fasaqa an-nas wa zara'u. Mana wani ɓangaren kuma misalin su kamar misalin ƙasa ne, ƙasar da ta karɓi ruwa, ƙasan ta karɓi ruwa, amma mutane suna iya za su ɗebi ruwan su sha, an gane, amma wannan ƙasan ba ta yi ba ta fitar da tsirrai da yabanya ba. Saɓanin ƙasan farko da ta karɓi ruwan ta fitar da tsirrai da yabanya, ko al'umma sun amfana. Amma wannan kawai mai ta yi iya ruwan ta riƙe, in wanda yake kishi zai iya zuwa kan fata ya sha, an gane. Ta wannan kaso na biyu cikin mutane wanda sun haddace hadisai, sun haddace Alƙur'ani mai girma ko, amma ba su da ƙarfin fahimta da basira kamar kaso da farko. Da haka ba sa iya kutsawa cikin nassi sai istinbatin ahkam, sai abubuwa da sauransu, an gane ko. Misali su kamar ƙasar ta riƙe ruwa ne, su ma sun haddace hadisan, sun haddace ayoyin, amma ba su iya fahimtar hadisin su zaƙulo hukunce hukunce, an gane, da za su haskaka mutane, mutane su amfana ba, kamar yadda kaso na farko suka yi. To wannan shine wanda malam da ya zo da sai ya buga mana misalin waɗanda ke cewa misalin kamar irin su Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Kaga Abu Huraira shine taskan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin sahabbai ba wanda ya ruwaito hadisan Annabi kamar Abu Huraira. Abu Huraira zaka ce kamar kamara ce aka dasa wa Annabi, dukkan wani abu na Annabi ya haddace, ya nakalto, an gani. To kaga Allah ya bashi ne ƙarfin hadda, amma kuma irin basira da irin istinbatin hukunce-hukunce da ƙarfin fiqhu da sauransu, wannan kuma kaga aka ce bai kai irin su Abdullahi ibn Abbas ba. Abdullahi ibn Abbas aka ce in ka hada da san da ya rutu daga wajen Annabi kai tsaye ba su fa da sai 20 ba, amma kuma da wala ka wata matsala ta addini wacce Ibn Abbas bai da ra'ayi akai, da wala ka wata aya ta Alqur'ani mai girma face kaga Abdullahi dan Abbas ya fi fassaranta, yayi zazzaƙulo hukunce hukunce a ciki. Haka hadisan Annabi. Da haka su Abu Huraira sun haddace su, Abdullahi dan Abbas sun fassara, an gane ko, sun haddace su, sun yi istinbatin ahkami da sauransu. To kaga tsakanin wannan tabaka ta farko da tabaka ta biyu, kowanne akwai alkhairi a cikin su, sai dai wanne ya ɗara wani. Na farkon ya ɗara na biyun ko, amma duk cikin su akwai me? Akwai alkhairi, domin kowanne an amfana da su. Su wannan na biyu wanda suke haddace hadisai, su ne malam yake cewa su ne manzo Allah yake nufi da faɗin sa nadara Allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji zance na, Ya haddace zancen, thumma fa'addaha kama sami'a, ko ya bayar da hadisin kamar yadda ya ji. Fa rubba hamil fiqh ghayru faqih wa rubba hamil fiqh ila man huwa afqah min dole da mun riga mun karanta. Yawa, ina so na dan koma da mu baya ne domin na dora darasin akan abin da ya nabatin da mun dan tafi hutu mai tsayi. To wannan da shi ne. To shine malam bayan mun kawo wannan kaso guda biyu a taƙaice, to malam zai dora bayani a nan. Yace wa hakaza nasu ba'dahu qismani, haka nan mutane sun kasu gida biyu ko sali a yadda tun daga farkon sahabban annabi sun kasu gida biyu. Akwai wanda Allah ya ba su ƙarfin ilimi da fahimta da basira, su ne kaso na farko ko irin su Abdullahi dan Abbas kamar yadda muka yi bayani. Ko wanda kuma Allah ya ba su ƙarfin hadda amma ya ba su ƙarfin fahimta ba, kamar irin su Abu Hurairah da sauransu. Shine malaka ta to haka nan mutane sun kasu gida biyu. Qismun ma'ana bayan su magabata na ƙwarai din kenan, mutane sun kasu gida biyu. Qismun huffazun mu'tanuna bid-dabt, kaso na farko akwai wanda Allah ya ba su hadda, mu'tanuna bid-dabt, ma'ana suna kiyaye al'amuran hadda ko in Qur'ani ne sun haddace Qur'ani da ruwayoyinsa gaba ɗaya, ruwayoyin mutawatira da shadda duk sun haddace. Da zaka canza harafi guda ɗaya za su gyara maka. Haka nan in hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sun haddace hadisan, sun kiyaye hadisan, domin aikin su kenan, sana'an su kenan, ba su da sana'a sai me? Sai karanta hadisan annabi da fahimtar hadisan da kuma neman ilimin hadisan. Mutum ɗaya zai ji labarin akwai wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen wani daga cikin sahabbai, shi yana garin Madina, mai hadisin yana ƙasar Masar. Ka duba ratan tafiya da yake tsakani, ko yana ƙasar Iraki ko yana ƙasar Yaman. Akan wannan hadisin guda ɗaya zai yi shiri ya samu guzurin tafiya, ya yi tattali, ya samu abin tafiya, ya kama tafiya, tafiyan watanni domin ya je ya hadisi guda ɗaya. An gane? Ya kiyaye, domin ya kiyaye hadisin annabi sallam guda ɗaya, domin ya kawo ya faɗi wannan hadisin al'umman duniya su yi ta amfana da shi har tashin alkiyama. To haka magabata suke ta ƙoƙari wajen neman ilimin hadisi da kuma kiyaye wannan hadisi. An gane? Ya zamto aikinsu kenan, ba su da wani aiki a rayuwa, sun ɗauki rayuwarsu gaba ɗaya sun sadaukar wajen tara hadisan annabi, wajen tara sunna annabi sallam da koya mutane. Ka kalli irin tarihi irin su Imam Ahmad, irin su Imam Bukhari, irin su Imam Muslim, su Abu Dawud, su Nasa'i, su Ibn Majah, duk rayuwarsu kenan gaba ki. Don haka da dukiyansu da lafiyansu da hankalinsu da komai sun tara shi ne, sun sadaukar wajen tara hadisan annabi da kiyaye hadisan annabi da tace hadisan annabi. Imam al-Bukhari ya ce wannan littafin sa na Imam al-Bukhari wanda muke karantawa yau ko, ya ce ya tato wannan hadisan daga cikin hadisai da sun fi guda 200,000, ya ringa tacewa. In ya ɗauki wannan ya ɗora shi akan sikeli, ga wannan bai cika sharuɗan inganci ba, ya ajiye shi, ya ɗauko wannan ya ɗora. Haka ya ringa tato mana hadisan har san da ya zaƙulo hadisan da bai da shakka kansu. Haka nan Imam Ahmad yake cewa hafizu alfa alfa hadis, na haddace hadisai miliyan 1, wanda daga cikin su ne ringa tatowa, ya ringa tatowa, ya wallafa mana Musnad nashi. Idan ka kalli magabata na ƙwarai, ba wai kawai daga dukkan abin da aka danganta wa annabi suke karɓa ba, sai sun yi me? Sai sun tantance. Yasa babu wani ilimin da ya samu gata, ilimin da aka samai, yani malaman suke da tsauri, suke da tsanani, suke da taka tsantsan, an gane, wajen karɓan ruwa, wajen karɓan abin da ya zo kamar malaman hadisi. A tarihin dukkan al'ummai ba taɓa samun al'umman da Allah ya musu irin wannan gaman katar wajen bin tsantsani da taka tsantsan da kiyayewa wajen karɓan hadisan annabi, wajen karɓan hadisan annabi su kamar yadda Allah ya yi wa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ka samu da ƙarshen duniya ko ya zo bayi da aiki sai da ɗauki diga da gatari yana sa waɗannan bayin Allah na ƙwarai. Shi sa babu taɓaɓɓe Kamar wanda za ga a irin yanzu ya ɗauko, ya ɗauki diga yana saran waɗannan magabata na ƙwarai. Sun yi gaba sun tafi. Da su Allah ya kare wannan addini, mutum ya so ko bai so ba. Kuma a iya abin da ya zo mana ba mu san wasu bayan Allah, waliyan Allah saboda waɗannan bayan Allah na ƙwarai ba, waɗannan mutane. Haka yanzu mutum ƙarshen zamani ya zo wanda in ban da taimakon Allah da falalan waɗannan bayan Allah da bai ma san me musulunci ba. Duk musuluncin da yake tinkaho ko taimakon Allah da hidimta wa addini da waɗannan bayan Allah na ƙwarai suka yi, ta hanyar su addinin ya zo mai. Amma ya ɗauki diga baya da aiki, sai zagin Bukhari, sai zagin Muslim, sai zagin Abu Dawud, sai zagin Nasa'i. Na ji wani ma wai ya kinkima kansa rawani yana cewa ai a garinsu a Zaria ne ko Kaduna akwai wanda ya fi Imam Bukhari ilimi. Wai a wannan zamani. Wallahi wannan maganan girmanta ko ba ta da misali. Kawai abin da za ka iya cewa wanda ya wannan maganan gatan da za a mai shi a mai da shi turo a hana shi magana. Amma duk mutumin da ya san ilimi, kamar yadda baka da shakkan cewa yanzu dare muke, to duk wanda ya wannan maganan baka da shakkan cewa mahaukaci ne, typical mahaukaci, kuma bai san ilimi ba. Imam Bukhari wajen wasan yara ne Bukhari? Ka kalli Bukhari ka gani, za in ka ɗauki rayuwar gaba ɗaya har ka koma zuwa ga Allah, ba lalle ba ne ka iya kara da sharhin da aka yi Imam Bukhari, sharhin da malamai da hidimta wanda littafin da aka yi don ƙoƙarin zaƙulo irin fiqhun Bukhari da zurfin ilimi da irin kaza istinbat nashi da sauransu. Wani haka kawai fito ya ce wai wani tukururu baki wanda ko larabci bai iya ba, bai iya ga bai ma san addini ya dosa ba, ya fi Imam Bukhari ilimi. Wannan magana mai hankali ne? Allah ya kyauta, abubuwan akwai ban takaici. To shine malaka cewa ɗaya ɓangaren akwai huffaz mu'tanuna bid-dabt, ma'ana wanda suke kula da kiyaye hadisai, wal hifz, an gane, da haddace hadisan, wal ada, in sun haddace kuma su bayar da hadisan, kama sami'u, kamar yadda suka ji hadisan, wala yastanbituna, amma su Allah bai ba su ƙarfin basira da za su ke istinbatin hukunci hukunci a cikin hadisan ba. Yasa take ganin ƙarin sama ko ƙasa? Ƙasa? Sama?
Kusan ina ga saman biyu.
To ga social media. Time time. Na'am. Yake cewa kama sami'u wala yastanbituna wala yastakrijuna kunuza ma hafizuhu. Su wannan ɓangare na farko din ma'ana ba sa ya istinbatin hukunce hukunce, wala yastakrijuna kunuza ma hafizuhu, ba sa iya ciro taskokin da ke cikin abin da suka haddace. Ma'ana su ba su da irin ƙarfin fahimta da basira da irin zaƙulo abubuwa na hukunce hukunce wanda ke cikin abin da suka haddace. To wannan shine kaso na farko. Malai ce wa qismun mu'tanuna bil istinbati, amma akwai ɗaya ɓangaren kuma na su marwaita hadisin ko kuma na masu ilimi bayan magabata ɗin, akwai wanda su kuma Allah ya ba su kula da bil istinbat, zaƙulo hukunce hukunce, wastikhrajul ahkami, da ƙoƙarin ciro hukunce hukunce minan nusus, daga cikin nassi. Sai ga aya ɗaya wani malamin ya zo ya wallafa littafi, yani katon littafi akan aya ɗaya ko hadisi guda ɗaya ga malami wajen sharhin da ciro hukunce hukuncin da ke cikin hadisin, ya wallafa littafin mujalladi guda. An gane ko? Shine ma'ana wastikhraj al-ahkami min nusus, ciro hukunce hukunce a cikin wannan nasoshi, wattafaqquh fiha, da kuma ƙoƙarin fahimtar abin da nasi yake kunsa, in aya ne ko hadisi. Yace fal awwal, kaso na farko wanda Allah ba su ƙarfin hadda ba tare da ni'ima ta irin zaƙuro hukunci hukunci ba, ya ce ka Abu Zur'a ar-Razi ko wa Imam wa Abu Hatim shi ma ar-Razi wa Ibn Wara. To waɗannan ma'ana kusan hadda a wajen su take tikewa in dai haddace hadisan annabi ne. Allah ya ba su ƙarfin hadda da tara hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, sun hidimta hadisan annabi.
Wa qablahum, kafin su kuma akwai wasu malaman, ka Bundar Muhammad ibn Bashar, shi ma da cikin manya-manyan malamai mahaddata hadisan Annabi. Wa Amru an-Naqid wa Abdurrazzaq, ko Abdurrazzaq sahibul musannif kenan. To dukkan waɗannan in ka bibi tarihi za ga cewa manya-manyan malamai ne wanda Allah ba su ƙarfin hadda da kiyaye hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qablahum, ya ce kafin su suma akwai Muhammad ibn Ja'far Gundar, akwai Muhammad ibn Ja'far, akwai Sa'id ibn Abi Aruba. Malai ya ce wa ghayruhum min ahli al-hifz wal itqani, da ma wasun su daga cikin waɗanda Allah ya ba su ƙarfin hadda kuma Allah ya ba su itiqani. An gani mana in an ce itiqani, abu kamar inganta abu, sun haddace sannan sun kiyaye, sun inganta abin da suka haddace. Wa dhabt lima sami'uhu, Allah ya ba su ƙarfin haddace abin duk abin da suka ji, min ghairi istinbatin, amma ba tare da me ba, zaƙulo a fito da irin hukunce hukunce masu zurfi a cikin istinbati, ba tare da Allah bai ba su ƙarfin istinbati ba. Allah ya ba su ƙarfin hadda, amma Allah bai ba su ba ƙarfin istinbati, ƙarfin zaƙulo hukunce hukunce. Wa tasarruf, ko Allah bai ba su ƙarfin iya tasarrufi cikin nasi ba, su haɗa wannan ayar da wannan ayar su fitar da ma'ana, su haɗa wannan hadisin da wannan hadisin su fitar da hukunce hukunce. Allah bai ba su irin tasarrufi cikin nasi ba. Wastakhraj al-ahkami min alfaz an-nusus, Allah bai ba su ƙarfin fito da hukunce hukunce daga cikin lafuza na nassin da ya zo a cikin Alqur'ani ko ya zo cikin hadisin Annabi. An gane ko? To wannan shine kaso na farko ko? Kun ga wannan kaso, me ni'iman da Allah ya ba su? Ƙarfin hadda ko da kiyaye hadisai. An gane, da tara hadisan masu yawan gaske. An gane? To su Allah ba su irin wannan. Za a cikin wannan magabata haka, ɗaya daga cikin su zai kawo ɗaya ziyara, an fito irin daddare bayan sallar isha, to bari nan haka daga hanyar rakawa sai a tsaya na muraja'an hadisi, mas'ala kaza, ai kana da hadisi ga kaza ka kanta, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, su da muraja'an hadisi suna tilawa hadisan Annabi. Yace kafin ka ce mai sai ga ana kira sallar asuba, saboda ƙarfin haddan da Allah ya ba su. Su haka rayuwar su take. Kamar yadda yanzu kai idan ka samu arama dan uwanka za ku zauna ku yi tilawan Qur'ani ko kila daga farkon dare zuwa ƙarshen dare. To haka su ma suke tilawan hadisan Annabi a tsakanin su. Kaga mutum hadisi ɗaya ya haddace hanyoyin hadisan sun fi 30, dai ya haddace. Hadisi ɗaya ya zo ta hanyoyi guda 50, duk ya haddace kowace hanyar, duk wani lafazin da yake cikin hadisin ya haddace lafazin. Haka ba su da aiki, kai ka ce kwamfuta ne Allah ya kera su domin su ba wa hadisan Annabi sallam kariya. Na to wannan su ne kaso na farko. Malam ce wal qismu Thani, kaso na biyu kuma ka Malik wal Layth wa Sufyan. Malik ibn Anas ko sahibul madhhab, imamuna Imamu Malik. Kaga shi ma Malik Allah hada bai ga ilimin sanin hadisai, sannan kuma ga me, ga ƙarfin basira da ƙarfin fikihu. An gani, Allah ya hada musu me, ilimin sanin hadisan da kuma ilimin me, da ilimin fikihu. Yace wallai Layth ibn Sa'ad al-Misri, shi ma malami ne, kusan zaka ce kai yani kansu ɗaya da Malik wajen ilimi. Wani ma wasu malaman suna cewa laysu afqahu min Malik. Layth ɗin nan ya mafi Imam Malik ƙarfin fiqh, haka su malaman suke faɗa. Shi a ƙasar Masar ne, sai dai Imam Malik Allah ya bashi almajiran da suka kiyaye iliminsa. Shi kuma Layth almajiransa za ka ce sun tuzatar da iliminsa, ma'ana ba su kiyaye iliminsa kamar yadda almajiran Imam Malik suka kiyaye. Inda sun kiyaye, wataƙila da mun samu wata mazhaba ta Imam Layth ko yau da ce sun kiyaye shi ma fiqhunsa da iliminsa da basirarsa, da an samu wata mazhaba ta daban. Amma sai Allah ya sa ɗalibansa ba su kiyaye iliminsa kamar ɗaliban Imam Malik suka kiyaye ilimin Imam Malik. An gane ko? Amma shi ma duk a matsayinsu ɗaya a wajen ilimi.
Sufyan ko Ibn Uyayna ko Sufyan al-Thawri. Kaga duk ɗin su ma malamai ne, su ma Allah ya ba su ga ilimin sanin ruwaya, sannan kuma ga ilimin diraya, fahimtar fiqh, fahimta abin da nasu ya zo ci. Wa Ibn al-Mubarak, da Abdullahi dan Mubarak, ko shi ma malami ne, malamin hadisi kuma malamin fiqh. Wa Shafi'i, ko Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, ko mana Imam Shafi'i. Kun ga Imam Shafi'i almajirin wane ne? Almajirin Imam Malik ne, ko? Imam Malik mana shine wanda zaka ce ya sana'anta Imam Shafi'i a ilmance, almajirinsa ne, ɗalibinsa, wanda ya sha iliminsa kuma ya ƙara kan ilimin malaminsa. Da haka sai ya zamto Imam Malik yana da mazhaba, kuma ɗalibinsa Imam Shafi'i shi ma yana da mazhaba. Wannan ke nuna mana cewa shi a musulunci ba taƙalidi, ko? An gane ma'anar taƙalidi? A ce ɗalibi ya taƙaita iya ilimin malaminsa, abinda malami ya faɗa shi kaɗai shine daidai, abinda malam bai faɗa ba to ba daidai ba ne, ko? Inda haka ne da Imamu Shafi'i lam yastaqil bi madhhabihi, ko da bai tumbatsa ilimin da har shi ma zai samar da mazhaba irin tashi. Amma ilimi da mutum ka koya ne sai ka ɗora kai, ko? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To wannan kun ga Imamu Shafi'i kenan. Sai ce wal Auza'i, ko da Imamu Auza'i, wa Ishaq ibn Rahawayh ko Ibn Rahuya, shi ma malami ne wanda Allah hada mai abubuwa guda biyu. Wal Imamu Ahmad ibn Hanbal, da Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Ahmad ibn Hanbal shi kuma almajirin wane ne? Almajirin Imamu Shafi'i. An gane ko? Shi sa zaka ce Malikiya ko ita ta haifi mazhabobin nan guda biyu, ita ta haifi Shafi'iyya, domin Imamu Shafi'i almajiri ne kai tsaye, ko? Imamu Shafi'i almajirin Imamu Maliku ne, shi kuma Imamu Ahmad almajirin almajirin Imamu Maliku ne, domin Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad almajirin Imamu Shafi'i ne. An gane ko? Yawa. Da haka shi ma Imamu Shafi'i yayi ka Imamu Ahmad ya karatu wajen Imamu Shafi'i, Allah ya bashi ƙarin ilimi da basira, wanda har shi ma da ƙarshe zaka ce istaqalla bi mazhabihi, ya zamto an samu mazhaba ta Hanbaliya. Wal Bukhari, Muhammad ibn Ismail, ko Imam al-Bukhari. Kaga Bukharin da ake zagi ne yana cikin kaso biyu, yana cikin wannan kaso na biyu cikin malamai wanda Allah ba su ne ƙarfin ilimi da kuma ƙarfin istinbatin hukunce hukunce. Da haka ba iya ruwa yake ko tara hadisi ke ba tare da a ce yana rubuta hadisin da bai fahimci shi ba. Al'amarin ba haka ba ne. An gane ko? Yasa ka zaga wani ya zace wai duk hadisin da ya taɓa janibin annabi to kara aiki da shi. Subhanal malik. Ta yaya hadisin da ya inganta zai taɓa janibin annabi? Mana annabi da yake ne zai faɗa hadisin zai taɓa janibin sa? Eh, zai yi? Ko kai yanzu misali a ce zaka yi magana da zai taɓa mutuncinka? Zai yi? To ta yaya annabi kuma zai haka? Yasa in kaga wani magana da ya taɓa janibin annabi to ba hadisi annabi ba ne. Totally. Ko kuma a kai ka fahimci cewa wannan hadisi ya taɓa janibin annabi. Kai ne ka fahimta saboda ƙarancin fahimtar ka da ƙarancin basira da Allah maka. Kaga sai ka tuhumi kenan? Sai ka tuhumi kanka, amma kar ka tuhumi hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan annabi kamar rana suke. Akwai malaman da muka yi bayani wanda tsawon rayuwarsu gaba ɗaya cikin hidimta hadisan annabi suke. Sun shekara 50, 60, 70 suna hidimta hadisan annabi. Da haka su san hadisan annabi loko da saƙonsu kamar yadda ka san gidanka, haka ya san hadisan annabi. Rayuwarsu gabaki ɗaya sun ba wannan ilimi. An gane, da haka babu maganan a ce wai hadisin annabi kuma hadisin da ya inganta kace kuma ya taɓa janibin annabi. Ba zai yi wallahi. Ba zai yi ba. Sai dai in kai ne baka fahimci hadisin ba, ko ka fahimci hadisin a murɗe. Kuma damuwar irin waɗannan mutanen, wato su suke ɗauko fahimtarsu sai su ɗora kan hadisi. Sai su ce, a to ai wannan hadisin in haka ne ya taɓa janibin annabi. Ka duba ka ga tun daga kan sahabban annabi wanda suka rubuta hadisin daga annabi direct har zuwa ƙarshen mai ruwaya, ko Su a masu ruwayan ba wanda ya taɓa fahimtar haka. Malaman fiqhu na addini tun daga kan zamanin sahabban annabi har zuwa su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su waye waye da sauransu, dukkan malaman da Allah ba ƙarfin ilimi da fahimta da fiqhu ba su taɓa fahimtar hadisin kamar da shi wanda yake ɗan zamani na fahimci hadisin haka. Duk sun fahimci hadisan, sun tafiyar da su akan ma'ana mai kyau. Ko ba su taɓa fahimtar kai abin da ka fahimta ba kai a ƙarshen duniya. Sai ka ɗauko fahimtanka ka ce wannan hadisin ga abin da yake nufi, da haka ya ci karo da janibi, ya taɓa janibin annabi, mu yi watsi da shi. Ai ta kunduma Bukhari da Muslim ma sha. Wanda duk tarihin malamai magabata ba za ka taɓa kawo wanda ya fahimci hadisin ka irin yadda ka fahimci shi. Shi sa wannan Abdul Jabbar ko lokacin da ya taso da wannan bala'in nashi, ya kawo hadisi ya mai fassara irin yadda yake so, kawo hadisi ya fassara, ya yi ta tada hankali, ta zage-zage, ba wanda bai zaga cikin magabata, cikin sahabban annabi, cikin manya-manyan malaman fiqh, su Imam Malik, su Shafi'i da sauransu, duk ya fita kansu ya baje su. Malaman addini su Ibn Hajar, su Imam Zahabi, su waye, ya zazzage su, ya ci mutuncin su. Da zan bacci sun yi mai wai sun kawo hadisan da yake taba janibin annabi. Wani abun ma zaka zagi ne karara, cin mutunci ne karara, shi zai auno shi ya faɗa. Shi sa da aka zo aka ce ka ce haka, eh to ga littafin, buɗe ka karanta hadisi. Ko misali maganar da ka gaya wa annabi ta kaza, eh wannan maganar ka ce na cikin littafi, ko to ɗauko littafin ka karanta. Aka ba shi minti 10, ya ce minti 10 ta yi kaza. Ko in magana da gaske ne yanzu duk abin da ka sani ka karanta ka yi da'awa, kuma ka zo littafan niki niki tari tari, ai ɗaukowa da za ka zai tunda ko ina ka sa alama. Har aka iya a wani da aka yi bai iya nuna matsala guda ɗaya ba. Kaga ashe wannan maganganun da ya ringa ɗebowa daga ina suke kenan? Shi ya faɗe su, shi ya faɗe su. Da inda da gaskiya sun hadisi suke, wallahi da ya nuna. Ko zai ki nuna? Zai zaɓi ya zauna gidan kaso, duniya ta ga walansa? Ai ba zai zaɓi haka ba. Inda da gaske wannan magana cikin da ya ɗauko ya nuna. Amma kawai shine da sharrinsa ya ringa ɗauko wasu maganganu, wasu munanan maganganu da miyagun maganganu na jingina annabi, yana cewa ai Bukhari ne ya faɗa. Kaga yayi ya ɓata, ko kace yayi ɓatanci ga ma'aiki, sannan kuma ya sharri wa magabata da ƙwarai. Allah ya kyauta. To shi yasa irin yanzu akwai wannan musibin da yawa wanda bai da aiki kawai sai ɗauko hadisan annabi yana gwara kansu da fahimta irin tashi. Amma da ya ɗauko hadisin ya koma cikin yadda malamai suke sharhi, yadda malamai suke bayani, da wallahi bai ɓace ya ɓatar da mutane ba. Ko da bai ɓace ya ɓatar da mutane ba. Wannan hadisin da ake ta rigima a kansa, hadisin Ummu Haram, Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta. Ko kuma yanzu duk yadda ka zaka zo yanzu a ƙarshen duniya kai da awan kafi kowa son ma'aiki, ka isa ka ce kafi irin sai su sai sayyidina Imam Malik son ma'aiki? Eh, ko zaka zo ka fahimci wani abu na daban ko wanda yake cikin hadisin wanda ka ce Imam Malik bai fahimta ba? Zai yiwu kai yanzu ƙarshen duniya ko baki baka iya ja ba, ka zo ka ce ka a cikin hadisin da Imam Malik ya rawaito ka gane wani abin da Imam Malik bai gane ba, da haka wannan hadisin ya yi ɓatan cewa ma'aiki a yi wurgi da shi. Ai ba ma ladabi, ba girmama na gaba, ba girmama gabata, ba girmama ilimi. Allah ya kyauta. To wannan shine. Da haka dai Malik ya cewa wal qismu idan ya kawo wal Bukhari ko wa Abu Dawud wa Muhammad ibn Nasr al-Marwazi wa amsalihim mimman jama'a al-istinbat wal fiqh, cikin waɗanda Allah ya ba su ƙarfin fiqh a istinbat da kuma fiqh. Ila riwayati, sun hada ga riwaya, ga sanin riwaya, ga sanin fiqh, an gane riwayatin wa diraya. Sai ce fa hatani ta'ifatani huma as'adul khalqi. To waɗannan bangarori guda biyu su suka fi kowa sa'ada, su suka fi kowa samun yalwa. Bima ba'atha Allahu bihi ta'ala bihi rasulahu, bima ba'atha Allahu ta'ala bihi rasulahu, ma'ana su suka fi kowa samun babban rabo cikin abin da Allah ya turo annabi da shi. Wa humul ladina qabiluhu, sunan suka karɓi abin da ma'aike zo da shi, wa rafa'u bihi ra'san, kuma suka girmama wannan abin da manzo Allah ya shine ma'ana rafa'u bihi ra'san, suka girmama Qur'ani da hadisan da annabi ya zo da su. To kun ga wannan kasuwar farko duk sun yi mai, duk sun rabauta ko. To ku ji qismu thalith, Wa an ba ta'ifatu thalitha, amma kaso na uku wanda annabi ya faɗa cikin wannan hadisin, wa hum ashqa al-khalq, su suka fi kowa tabewa cikin halittu, alladhina lam yaqbalu hudallah, wanda su ba su karɓi shirar Allah ba, wa lam yarfa'u bihi ra'san, ba su girmama shirar Allah da Allah ya zo da ita, ya turo da ita ta hanyar farin jaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane? Fala hifza, kuji su ba hadda, wala fahama, ba fahimta, wala riwaya, ko ba su iya ma riƙe ruwayan hadisan ba, ba sa iya riƙewa, wala diraya, ba sa ma fahimtar hadisi, wala ri'aya, ba sa kulawa da hadisan ma'aiki. Wallahi wannan ka kalli mutanen mu galibi na zamanin mu ne duk an fi shiga cikin wannan. Ko shi bai da alaka da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai da alaka da hadisan annabi. An gane? Ashkal kalqi, su suka fi kowa tabewa, su ba su karɓi shiriyar ba, walam yarfa'uhu bi ra'san, ba su ma damu ma da hadisan ba, kowa wannan din annabi da abin da annabi ya zo da shi. Fala hifza, ko ba su haddace ba, wala fahma, ba hadda, wala riwaya, ba san ma hanyoyin da ya zo ba, wala diraya, ko a fahimci abin da hadisin ya zo da shi, wala ri'aya, ko wani kulawa. Duk sanda ya hadisi sun jefa cikin shara, kamar yadda waɗannan tsinannun yan tatsinin suke yi, ko yan ƙalaƙatu sun ƙara dawa da ƙarfinsu, ɗauki hadisan annabi ya ci mutuncin kowa, ya zazzagi abu, ya zazzagi hadisa. Abin da ke ban mamaki kuma, yani mutanen da suke condemning ɗin hadisan annabi, sai condemning ɗin fiqhu, ko irin manya-manyan malamai wanda suka wallafa, Imamu Malik, irin su Abu Zaid al-Qayrawani Risala, irin su Askari, irin su Ashmawi, irin su Ahlari, irin su Qawaidi, duk a wajen su fa duk kayan banza ne, duk ba su yarda da su ba. Abinda su suke faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam iya abinda Allah ya ɗora mai shine mai Qur'anin nan, ya koyar da Qur'ani. Amma rayuwar annabi ko da shiga da fitan annabi da yadda annabi ya kaza, duk wannan babun koyi ba ne. Ko yadda annabi ya fassara Qur'ani, duk wannan ba ruwansu. Ya hana annabi ya fassara Alqur'ani, amma ya yadda shi kuma ya fassara. Kun gani? Ya ce annabi sallam iya abin da Allah ya turo shi shine mai Alqur'anin nan. Ko? Da haka annabi ba wani a cewa ya fassara aya ko yayi maganan wani kaza ko yayi bayanin kaza, babu wannan. Shi ya hana annabi. Annabi bai da haƙƙin da zai wannan. Amma shi kuma baki ko kato da ba wanda ya fahimta larabcin ma bai iya ba, ya zo yana tsuwailu ko yana wani abun mamaki, bai iya larabci, bai ma sai larabci ya dosa ba, amma shi ya yardar wa kansa ya fassara alqur'ani. Su Imamu Maliku, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Imamu Abu Hanifa, duk magabata na ƙwarai, sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, duk bai dar su fassara Qur'ani su fahimci alqur'ani ba. A'a, shi fahimtar sa za a yi. Kaga wannan batan basira ke. Nisa malamin ya ce wa tamsul basirati. Abun mamaki kuma ga har akan wai akwai masu hankali da suke bin su. Sai karsa ta za su yi addini? Ta za su yi addini? Allah ya kyauta. Na'am. To shine malai yake cewa fa tabaqa al-ula ahli riwayatin wa ri'ayatin wa diraya. Ko tabaka ta farko su ne ma'abota riwaya, su ne ma'abota kulawa da hadisai, su ne ma'abota fahimtan hadisan. An gane? Wa tabaqa thaniya hum ahli riwayatin wa ri'aya. Tabaka ta biyu su kuma su ne ma'abota riwaya da kulawa, sun iya riwayan hadisai da hanyar sun sani kuma suna kula da hadisan. Walahum nasibu min ad-dirayati, suna da wani ɓangare na fahimta. Diraya shine fahimta. Wala ko min ad-dirayati bal hadduhum min ar-riwayati awfar. Amma da za a kwatanta rabon da Allah ya ba su tsakanin rabo na hadda da rabon fahimta, wanne ya fi rinjaye? Haddan ya fi fahimta. Kun gane ko? Mana Allah ba su ƙarfin hadda da suna iya kiyaye abu su haddace abu, kuma Allah ba su wani ɓangare na fahimta da fiqhu, amma sai dai ni'iman da Allah ya musu na haddan ya fi ni'iman mai fahimta. Shine abin da maliki nufi nan wajen. Yace bal hazzuhum min ar-riwayati awfar. Ko Sai malaka wa tabaqa thalitha al ashqiya'u. To tabaka na uku su kuma su ne tabaku. Allah raba mu da su. La riwayata wala diraya. Su Allah bai ba su ba, ba ruwayan ba fahimta, wala ri'aya ba kulawa. Bal malaki cewa su misalin su inhum illa kal an'ami, misalin su tamkar dabbobi ne. Bal hum adallu sabila, sun ma fi dabbobi bata. Ko yawa, sun ma fi dabbobi bata su wannan kasan kenan. Ayya asara, ayya tabe. Duk yadda zaka je kai ta tara, kai ta ilimin abubuwa na zamani, ko ka je in maths ne ka haddace duk wata formula, ko in chemistry ne ko physics ko wani abu na ilimi na zamani ko wani abu kamar nan, duk ka haɗa wannan, amma kuma baka san Allah ba. To dan Allah ta yaya zaka ga Allah? Ai iya ƙarshen taɓewa kenan. Amma hanga ta addini, in ka fi kowa ilimin zamani, in dai baka san Allah ba, sunan ka jahili. Haka abin yake ko? Duk ilimin da ka tara, in dai baka san Allah ba, sunan ka jahili. Shi sa domin duk wannan abin da kake na duniya, Allah bai kallafa ma sai ka yi shi ba, amma Allah ya kallafa ma ka bauta mai, kuma bauta ba ta yi ba sai da me? Sai da ilimi. Ko wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Haka ne halar ya faɗa ko? Bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah. A zamanin ka je ka yi karatu, ka yi nisa, masha Allah, abu ne mai kyau, ka yi nisa, ka ƙure boko, amma an zo karatun addini kuma sanin Allah ba ka sani ba, kuma ba ka neman ka sani, ba ka ma zuwa inda ake nema a sani. To ta yara za ta yi kyau? In rayuwarka ta yi kyau iya ta nan duniya ce, lahira wallahi ba za ta ma kyau ba. Shi sa mutum dole alal aƙalla, mutum a matsayinka na musulmi, dole ka je ka nemi ilimin abubuwa na yake cewa me farillan ainihi ko? Dole mutum ka je ka koyi wannan abubuwa. Duk wani abun da za ka yi na farilla na bautan Allah, to dole ka je ka nemi yaya ilimin sa yake. Ko da baka yi zurfin za ka karanta kai ma ka ja ka fassara, amma dai ka iya ka bauta wa Allah ala basira. An gane ko? To wannan shi. To malaka ta waɗanda ba su yi wannan, ba su koyi wannan ilimin ba, rayuwarsu kamar rayuwar dabbobi ne. Sai ce fahimul ladina yudayiquna ad-diyara, irin waɗannan su ne suke sanya kunci ko a gidajen mutane, a rayuwar mutane. Wa yaghalluna al-as'ara, su suke daga farashi ko su suke tayar da tsadan gidaje da tsadan kayan masarufi na rayuwa. In himmata ahadim illa batnuhu wa farju, ya ce ai ɗaya daga cikin su bai da wani himma, bai da wani tunani in banda batnuhu, cikin sa, me zai sa a ciki ko wa farjuhu, da kuma a biyan bukatarsa ta bil adama. Tunaninsa kawai ya zai ci, ya zai aure, a nan tunaninsa kawai ya kare. Yasa in dai a hanyar neman abincinsa ne, to ba addini ba ɗabi'u. In dai a harkar neman kuɗi ne, kawai kuɗin su zo ta halal ta haram, duk wannan bai dame shi. Shi dai samu abin da zai mai samu abin da zai ci, saboda ba ruwansa da Allah. Qala fa in taraqqat himmatuhu fawqa dhalika kana hammuhu ma'a dhalika fi libasi. Yace fa to wanda ya dan samu himma ya dan yi sama, fa in taraqqat himmatuhu, wanda himmarsa dan yi sama ta ɗara da waɗancan wanda himmarsa kawai ta taƙaita iyacinsa da aure. Yace to wanda himmarsa dan yi sama, shi za ga yana tunanin me zai sa suturarsa, wa zinatuhu ko da kuma ya zai kwalliya ya fito, an gane, ya fi kowa. Yace fa in taraqqat himmatuhu, in muhimmarsa ta ƙara yin sama, fauka zalika, sama da haka, kana fi darihi wa bustani, sai ga yana tunanin ya zai ƙawata gida, ya zai ƙawata lambu, ya zai gidan gona, wa markubihi ko ya zai hawa abun hawa mai kyau mai ban kai. Yace fa in taraqqat himmatuhu fawqa zalika, in himmarsa ta ƙara ƙara haka, kana hammuhu fi riyasa, sai ya fara tayin to ta zai dawo shugaba. An gane? Ta ya zai dawo shugaba mai faɗa aji? Ba haka abin yake ba, haka 'yan duniya suke tafiya wallahi. Farkon damuwansa mai ya zai ci, ya zai sha. In ya ƙara samun wata dama sai me ya zai sa tufafi. In ya ƙara samun dama abin da zai hau. In ya ƙara samun dama gida na keci rabi ko in ya ƙara sama a sai ya fara tarin to ta ya za a dama da mu.
Mu zamta mu muke samu muke hanawa. Ko haka suke. Shine yake cewa kana hammuhu fi riyasa, ta yaya zai dawo shugaba, wal intisar lin nafs al kalbiyya, ta yaya zai taimaki ransa wacce take da ɓangare ko kuma take da wani irin halayya, irin halayya na karnuka. Fa in irtafa'at himmatuhu, in himmarsa ta ƙara sama ko an nusratu nafsihi al-kalbiyya, sama da taimaki ransa mai halayya irin na kare, kana hammuhu fi nusrati nafsi sab'iyya, to sai tunaninsa sai fara to ta zai taimaki ransa rai mai irin hali irin na dabbobi masu farauta. Shine ma'ana as-sub'iyya, dabbobi masu farauta. Za mu bayyana su. Wa amma an-nafsu al-malakiyya falam yu'tiha ahad min ha'ula'i, amma ransa wacce take da sifa irin ta mala'iku, wannan bai damu da ita ba, baya ba ta kulawan komai. Idan mun kula za mu ga malam a nan ya raba rayukan mutane zuwa gidana kala uku ko? Yace fa inna nufusa thalathatun, ya ce ai rayukan mutane sun kasu gida uku: kalbiyya wa sabu'iyya wa malakiyya. An gane ko? Kalbiyya shine kaman wani ɓangare na rai yana da wani irin halayya, irin halayya irin na me, na karnuka, ko kamar kwaɗayi. An gane ko? Wani ɓangare kuma na ran bil'adama yana da kamancece na da irin rayuka ko halayya irin na me, dabbobi masu farauta, kamar me, zalunci ko da san me, babakere. Kaga duk wannan halayen zaki da kura ne, ko kura akwai babakere, za ta samu wani dabban yayi farauta amma ta sa ƙarfi ta yi me, ta ƙwace. An gane? To ran bil adama yana da irin wannan sifa, shi ma ba shi ya nema ba, amma ya zai me, ya ƙwace, ya fi ƙarfin mutane. To akwai kuma wani sifa na ran bil adama, sifa na mai, wani irin sifa? Sifa na malakiya. Ma'ana ka garan duk wannan abubuwan duniya ba shi ke gabanta ba, ran ta yi sama, abin take nema yardan Allah. Ko kamar yadda mala'iku aikin su gabaki ɗaya aikin da suke, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'mar, bautan Allah kawai suke. To malik ta fal kalbiya, to wanda ya zamto ransa yayi kama da irin ran karnuka, Allah ya kiyaye.
Ba nan ma da ya kawo mana cewa wanda ya zanto burinsa kawai duniya ne ya zama tamkar mai ba, inhum illa kal an'ami bal hum adall ba, sun zanto tamkar dabbobi, bal ma sun fi dabbobi bata. To shine a nan ma da yake mana bayani, to ai rawukan mutane ko bil adama halayensu ko halayen bil adama yayi kama da halayen dabbobi. Yace to wanda daga cikin mutane wanda halayensa ya kama da halayya irin na karnuka, so ya suke? Yace shi kare ko kuma halayya irin na karnuka ta kana bil azmi, ko yana gamsuwa kare ne zai ka jefa mai kashi baya ishe shi. A wani lokaci kare ya zo yana haushi, ko in ka ɗauki kashi haka ka cilla mai kaka gama shi, ko wal kasra, ko kuma a irin dan ragowa, irin ragowar biredi ko alkubus ko wani abu ne haka, ko gurasa ko aishi, in yana jin yunwa in ya zo in ka wurga mai ya ishe shi. Wal jifa, ko kuma ka jefa mai mushi, shine jifa, ko wal adira, a wani lokacin ma har kashi yana iya ci, ta ƙarshen ƙazanta kenan ko. To haka a cikin mutane akwai daga cikin mutane wanda shi duk inda za ka ɗan bashi wani abu na duniya, to shi kenan ka gama da shi, ka sai bakinsa, zai sai da mutuncinsa, ya sai da addininsa, ya sai da al'ummarsa, ya sai da dukkan wani abu mai tsada. Shi bai damu ba, inda shi ya samu kowa ma ya rasa, inda zai tsira to kowa ma ya kore. Ɗalibiyar mai shugabannin na Najeriya ke kaga mutum da malam ya tara dukiyar da ya ɗabi dukiyar da ya kaskace, wanda da shi da ƴaƴansa da taɓa duk ya fi ƙarfinsu, amma ya ɗauki wannan dukiyar ya kaskace, ya jefa miliyoyin mutane cikin bala'i, bai damu ba. Saboda mai abin da ke motsa shi ne sha'awar zuciyarsa kawai, sha'awar ransa, inda shi zai samu to bai damu da kowa ba. To akwai kuma wasu sabu'iyya, mai halayya irin na dabbobi, dabbobin jeji ko masu farauta. Akwai cikin mutane masu irin wannan halayya wanda su kuma la taqna'u bi zalika, wai dan ka ba su, inda zaka ba su kashi ko nama ko mushe, mana inda zaka duk abin da zaka ba su, su ba zai wadace su. Mana duk dukiyar da zaka ba su ko duk abin da zaka ba su, in dai baka ba su shugabanci ba, to ba su bari sana'a. Misali shi dukiyar ya gama tara, yanzu me yake nema? Shugabanci. Ko kamar yadda dabbobin jeji suna da irin wannan sifan kamar zaki. Qala bal bi qahrin nufusi, Shi me yake nema? Rinjayen rai ko? Ba wai shi ka ba shi abin da zai ce sha kaɗai ba ne damuwarsa. Damuwarsa ba iya nan kaɗai yake ba. Bayan ya samu abin da zai ce sha ɗin kuma sai ya samu fawa a hannunsa, sai ya samu iko. Shi ne bal bi qahrin nufus, sai ya rinjaye mutane. Wal isti'la'i alaiha bil haqqi wal batil, kuma ya zanto yana da rinjaye akan mutane, shi yake sama, sawa'un ta hanyar gaskiya ya kai ga wannan mulkin ko kuma ta hanyar barna. Mana shi duk abin da ya samu na duniya hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya ƙara da mai, sai ya ƙara da mulki da iko da power. Akwai wanda sun mutane haka suke. Ba da cewa amma malakiya, amma wanda kuma Allah ya ba su halayya irin na mala'iku, ya ce faqad irtafa'at an zalika, shi kuma duk wannan ba shi ke da musu. Ya samu dukiyar, ya samu mulkin, ya samu duk abin da ake samu na duniya, wannan ba shi ne abin da ke gabansa ba. Ya ce wa shammarat ila rafiqil a'la, shi za ga rayuwarsa ya zage damtse, shammara ma'ana ya zage damtse ko ya nade kafan wando, inda yake haji shi mai arrafiqul a'la, can ma'ana mataki na sama, can rafiqul a'la, ya zamto abin da ke tunani shi ne ta yaya zai samu kwaftakan annabawa a can sararin samaniya, can a cikin Aljannatul firdaus. Shi ne ma'ana arrafiqul a'la. An gani shi tunanin sa ne yake ba a duniya yake ba. Fahimmatuha al-ilm, to yin wadanda za ka abin da ke himmansu, abin da ke motsa su, damuwarsu shine mai su samu ilimi wal iman, su samu kuma mai imani, wa mahabbatullahi ta'ala, su samu son Allah su zukatansu, wal inabatu ilayhi, su samu komawa zuwa ga Allah, wa tuma'aninatu bihi, su samu nutsuwa duk wani abin da ke na Allah ne, wasukunu ilayhi, su samu nutsuwa da tsayuwa kan tarkon Ubangiji, wa itharu mahabbatihi wa mardatihi, suna fifita abin da Allah yake so da abin da Allah ya yarda shi akan abin da rasu yake so ko abin da suka yarda shi. Wa inna ma ta'khudhu min ad-dunya ma ta'khudhu litasta'ina bihi al-wusul ila fatiriha, kuma su suna kallon duk abin da suka samu a nan gidan duniya, sun samu wannan abu ne domin su nemi taimakon wannan abu wajen samun yardan Allah. Dan duk abin da samu na duniya, na kuɗi ne, na dukiya ne, na mulki, na sarauta, na iko, suna neman sa ne domin wannan abin ya taimake su wajen mai wajen samun yardan Allah. Amma idan su da hankali suna yana can ya su ga aljanna, shi ne tunanin su. La li taqna bihi an la li tanqati bihi an ko kuma ala al-wusul ila fatiriha, duk abin da samu na duniya suna samu ne domin ya taimake su zuwa ga isa ga wanda ya kaji wannan abu, wa rabbiha, da kuma ubangijin wannan abu, wa waliha, da mawatabanci wannan al'amari. La li tanqata bihi an, ba wai suna samun wannan abun duniya, mulki ko dukiya ko wani abu, domin wannan abun ya raba su da Allah ba ne. A'a, suna samun iko da dama da dukkan abin da Allah ya ba su domin su yi amfani da shi wajen samun yardan Allah ne, ba wai su yi amfani da shi wajen raba hanya da Ubangiji. An gane ko? To wannan da shi ne a taƙaice ƙarshen wannan fasalin insha Allah. Kuma ana za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ta rama cikin ladansa, wannan kuskure kuma da sun tara ya fi mana. Ina ga sai kira sallah da kuma insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.